أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana na Alhamis. Mun haɗu a wannan masallaci na Masjid Rijalus Sunna da ke nan cikin garin Bauchi a unguwar Sarakuna, wanda muke karatu cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam na Abdul Gani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma yau ya yi daidai da 3 ga watan Muharram, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina da shekara 1448, ya yi daidai da 18 ga watan 6 miladiya 2026. Wannan na gwada ma cewa shekaru suna tafiya a hankali a hankali, abu na tafiya ga yanzu har mun shiga wani shekara na 440 da 1448. Allah ya sa mu gama lafiya. Kuma wannan shine darasinmu na 67 a cikin wannan littafi. Muna nan a cikin kitabu babu sifatu sala da malam ya buɗe, da muke karatu cikin hadisai da suke da alaka na sallah da kuma abin da ke da alaka da siffofin sallar manzon Allah, dan Allah su tabbata a gare shi. Satin da ya wuce mun karanta hadisin Abdullahi bin Malik bin Buhaina da hadisin Sa'id bin Zaid al-Azdi, ya ce sa'altu Anas bin Malik akan Nabi sallama yusalli fi nahlihi fa qala na'am. Mun karanta wannan hadisin da hadisin Abu Qatada al-Ansari annabi sallam kana yusalli wa huwa hamilu umama, shi ma mun wanda muka karanta satin da ya wuce. Yau za mu tashi kan hadisin Anas dan Malik, wanda hadisi ne na cikin masu hidima wa manzon Allah ya burka su tabbata gare shi, Anas ibn Malik, wanda yake cikin marawaita hadisi da suka fi kowa yawan a cikin hadisan sahabban manzon Allah. Malai cewa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam i'tadilu fi sujudi wa la yabsutanna ahadukum zira'ahu ibsat al-kalb. Manzon Allah ya burka su tabbata gare shi yake cewa daga Anas dan Malik, dan Allah su tabbata gare shi. Anas ya yi hidima a gidan manzon Allah shekara 10, yana gidan manzon Allah, yana hidima wa manzon Allah shekara 10 yayi a gidan manzon Allah. So saboda haka kaga ai dole ne me yayi kuma ya rawaito abubuwa da yawa a cikin addini da zai isar da mutane. Ya kuma bar duniya hijira na shekara na 94 bayan hijiran manzon Allah, ko 93. Ya rawaita hadisan manzon Allah 2286, abin da ya rawaita daga manzon Allah, idan Allah su tabbata gare shi. Bukhari da Muslim sun rawaita hadisan shi, sun yi ittifaki a cikin hadisai guda 83 wanda suka yi ittifaki guda 83. Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito iri ɗaya, shine guda 83. Bukhari ya kaɗaitu da ruwayan hadisai guda 70, sun yi ittifaki kai a cikin hadisai guda 168. Sun rawaito hadisai, Bukhari da Muslim sun yi ittifaki kan guda 168 suka rawaito. Bukhari ya kaɗaitu da guda 83 wanda shi kaɗai ya rawaita ba Muslim bai rawaita ba. Muslim kuma ya kaɗaitu da guda 71 wanda shi kaɗai shi ma ya rawaita, Bukhari bai rawaita ba, cikin hadisan Anas dan Malik, idan Allah su tabbata a gare shi. To wannan na daga cikin abubuwan da ke gwada ma Anas dan Malik cikin sahabban manzon Allah yana daga cikin wanda suke da falala, suke da daraja, wanda sun zanna tare da manzon Allah kuma sun yi karatu kuma sun isar da ilimin, sun isar da saƙon da manzon Allah ya su tabbata gare shi ya ce su isar, sun yi gwargwadon iya isar wanda za su yi, abubuwan da yake ciki da sauransu. Anas dan Malik yake cewa manzon Allah ya su tabbata gare shi ya ce itadilu fi sujud, ku daidaitu a cikin sujada, ku nutsu a cikin sujada, wala yabsutanna ahadukum, kar ɗayan ku ya miƙe zura'insa, zura'i ibsadil kalbi, kamar yadda kare yake kwanciya. Ai kare yana shimfiɗa hannunsa ne haka, ya shimfiɗa su duka har a ƙasa haka. To ba a so mutum yayi, ana so mutum ya ɗaga hannunsa. Wanda hadisin da ya wuce, satin da ya wuce, ai mun karanta Mun yi bayani yadda manzo Allah yake yi da sauransu. Yana daga cikin abubuwan da hadisin ya ɗauka ke gwada cewa yaya za a yi sujjada, yaya kuma za a yi abubuwan da yake, yaya ake yin sujjada, yaya kuma ake yin abubuwan da ke da alaka na sujjada. Sannan hadisin yana gwada mana yaya ake ɗora hannu a ƙirji, a ƙasa, kuma wani irin hai'a ake yi. Manzo Allah ya yi umarni da a daidaito akan sujjada. Waqafu hay'atul mutalib shar'an wa hiya irtifa'un asfala ala al'ala. Shine a ɗora me gwargwadon da manzo Allah ya ce ayi, a daga hannaye haka, kuma me a shimfiɗa hannu, kar a me shimfiɗa su a ƙasa. Ana so a ɗaga su su tashi sama hannu, ba wai a me a baza su a cikin akan ƙasa ba. Wal batil ala fakidi wan nahi ala al bas al zira'i bi lakin tatal hay'a al amru itidal. An yi umarni ne a daidaitu dan a zama an yi abin da ya dace a cikin sujadan da kuma abin da yake da alaka da shi. Hadisin yana tabbatar da dalilin wajabcin daidaituwa a cikin sujada. Wa ma'ana al-i'tidalu itiyan bil hay'ati al-matalib shar'an, ka zo da shi yadda shari'a take so a yi. In ka yi inda ba shari'a ta ce a so a yi ba, ta yi ba ta yi ba, sallar ba ta yi ba. Shi yasa hadisin da ya zo na Abdullahi dan Abbas ya faɗa abubuwa guda uku, yake cewa duk wanda bai zo da shi ba a cikin addini, to shi ba musulmi ba ne. Yace amma dan mutum na da kuɗi baya cire zakka, ba za a ce ya kafirta ba. Duk kuɗin sa ce baya cire zakka, ba za a ce ya kafirta ba. Dan mutum yana da kuɗi ya ƙi zuwa aikin haji, ba za a ce ya kafirta ba. Sauran abubuwan guda uku na musulunci kuma ba, ya ce duk wanda ya kare, duk wanda ya bar guda ɗaya baya yi, ya fita musulunci. Shi Abdullahi dan Abbas abin da ya faɗa kenan. Wata wanda ya faɗa kuma abu ne da ya faɗa wanda ya rawaito shi daga manzo Allah, wasu sun ce marfu'i ne, sun ce kuma manqufi ne daga Abdullahi dan Abbas. Kaga duka na gwada ma cewa me hay'a ce da ake so shari'a ta me ta ce ayi sallah. To amma ya shari'an ta ce ayi sallah? A cikin Qur'ani Allah ya ce wa aqimus sala. To yaya ake sallar? Manzo Allah duka su tabbata a gare shi kuma sai yayi sallan a aikace. Yaya a aikace? Yayi ta ne yanda za a yi, yaya ake yin ta, kuma wani irin yanayi ake sallar, kuma da me da me ke gwadawa yanda ake sallar da sauransu. Saboda mutum ba zai yi sallah yanda ya ga dama ba, sai da shari'a ta zo. To bayan shari'a ta ce a yi, sai aka ce to manzo Allah kuma sai ya zo yayi sallar a aikace. Da yayi kuma sai ya ce me? Sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ina yin sallah. Ashe kaga mutum ba zai yi sallah shi inda yake ganin ya masa ba. Inda ya ma an kai to aikin banza ne. Sai dole ka yi ne inda manzo Allah ya ce ayi. Ba za ka zo kai ra'ayinka ba, a'a, sai inda manzon Allah ya ce ayi shine za ka yi. Dalili kenan. Wa zalika la yatimmu illa bi amri, ba zai cika sallah ba sai da umarni. Al-awwal an yakuna as-sujudu ala jami'il a'da'i as-sab'a, ya zama duka gaɓoɓi guda bakwai ɗin da aka ce ayi sujjada akan su kayi. Alwarida min hadisi ibn Abbas, kamar inda ya zo a cikin hadisin Abdullah dan Abbas da muka karanta baya. Yanzu in mutum yayi sujjada sai ya daga hannunsa ɗaya, to sallar ba ta yi ba. Saboda me? Bai yi sujjada akan gaɓoɓi guda bakwai da aka ce yayi ba, ya cire ɗaya, to kaga sallar ta yi? Bai yi inda manzo Allah ya ce ayi ba. Zai yi wa sallar babu, zai yi wa kuma sallar me akwai nakasu a cikinta. Da ya zo yin sujjada sai ya daga kafafuwansa suna lilo, ko ya daga ɗaya dora akan ɗaya, to wannan ma bai yi ba sallar shi. Saboda me? Dole sai ya zo da wannan gaɓoɓin sun taɓa ƙasa. A da ya sujjada sai ya daga gwiwansa, ko kuma ya sa goshin bai taɓa ƙasa ba, kawai da ya sunkuya ne, to wannan sallar ba ta yi ba. Dole sai ana buƙatar me? Sai ka zo da yinda sallar take akwai. Shi yasa wasu malamai suka ce ai kaga mun karanta baya, wanda ya sujjada hancinsa bai taba ƙasa ba bai da sujjada. Amma wasu suka ce ba matsala, sujjada shi ta yi. Amma dai babban abin da ya fi shine ne mutum ya yi sujjada hancinsa ya taba ƙasa. Sannan kuma na biyu, ƙafafuwarsa su zama sun dogaro akan ƙasa haka, sannan hannunsa ya zama ya taba ƙasa. Amma in yayi sujjada kawai ya ɗaga hannunsa ya ɗora a baya, to wannan sallar babu. Saboda ya ci da gaɓoɓi guda biyu wadda manzo Allah ya ce an umarce ni in yi sallah akan gaɓoɓi guda bakwai, ko ya cire ɗaya, to sallar ba ta yi ba. Ana buƙatar dole sai ya zo ya mai ya ci wannan sallar a yin da ya dace da yadda ya kamata a yi ta da sauransu. Saniyan na biyu, an yada kaffahu wa yarfa'u murtafaka, ya sa hannayensa kuma mai ɗaga kafaɗarsa haka, wa yajafu diyabuhu ala jambati, ya ɗaga kafaɗansa, wa yatahammalu ala jambati wa yajafu batnahu An fakiri, sannan ya dora hancinsa kan ƙasa, sannan kuma cikinsa kar ya zama ya taba ƙasa, kada zama ya sujjada kuma cikinsa ya taba ƙasa. To kaga me wannan wani abu ne daban, kwanciya yake, kaga ba sujjada yayi ba. To kar mutum ya irin wannan abin da yake ciki. Wa qad sahha an Maimuna radiyallahu anha annaha qalat, ya tabbata daga Maimuna bintul Haris, mata maza take cewa kana Rasul sallama idza sajada, manzo Allah in ya sujada tajafa ta law anna bahimatan aradat an tamirra min tati yadayhi marrat. Yace tace in manzo Allah ya sujada yakan buɗe hannunsa haka, inda yar karaman dabba za ta iya wucewa ta tsakanin hannun manzo Allah, za ta iya zuwa ta wuce ba tare da me za ta ba shi ba. Wannan me ke gwadawa? Ya buɗe hannunsa inda ya dace. Wannan Abdurrazzaq bin Humam as-San'ani ya rawaito cikin littafin sa Musannaf, kuma wa asluhu fil Bukhari, asalin hadisin yana cikin Bukhari. Wa hadha al-hay'a hiya al-asl, wannan shine asali a sallah inda ake so. Wa rakasa fi itimadu bil a'da'i ala rukbatayn, kuma an yi sauƙi ga wanda zai iya jinginuwa a jikin gwiwoyinsa, kamar yadda muka gwada wancan satin, shine ka dan jingina hannunka a jikin gwiwoyinka, dan in ka gaji in sujada za a daɗe, to sai ka dan jingina hannunka a cikin gwiwoyinka. Wannan ba matsala a ciki, baka fada cikin abin da yake ba kyau ba. Na uku mala ya ce ne an turfa al asfala al a'la, kuma a daga yatsu, a daga su su kalli, su dogaro akan ƙasa, kar mutum ya kwantar da su su kalli baya. Na ɗaya. Na biyu kuma kar a dunkule su haka a kwance, a dunkule su haka, kar a musu haka, kuma kar a kwantar da su su kalli baya. Ana so su kallo ciki ne yatsu, su kalli alƙibla, su ma wayannan yatsu da suke cikin. Mutum ba zai zo kuma ya daga kafa ɗaya ya ɗora akan ɗaya ba, kamar yadda muka faɗa a baya. Ala budda an yakuna ala balan falau tasawa fa fi batilihi sala wa fi butlani sala, wanda mai in yayi ya daga kafafun bai daidaita ba, so sallar zai iya ɓaci. Wajahu li ashabi Shafi, qala Ibn Daqiq, wannan shine abin da Imam Shafi ya faɗa, ya ce wanda yayi sallar ya daga su, to sallar babu, sallar shi babu, sai ya sake ta. Kaga matsala ce. To kaga mutum bai kamata ya sa sallarsa a cikin me, a cikin garari ba, ya yi ƙoƙari ya sa sallarsa inda ake ganin me, iya gurgurun inda zai gurguro ya koyi da manzon Allah. Malai cewa ala hadha fa innahu la budda an yakuna mahallu sujudi masawa li hamlil qiyam, saboda me ana buƙata ya zama wajajen sujadan kayi su kusan daidai da daidai dan ka daidaito akai, hatta tattafi wal asfala inda sujudi, dan ka daidaito akan bayan ka daidaito wajen sujada. Amma idza kana mawdu'u sujudi, in ya zo sujada murtafi'an bi haythu yakunu ra'sul sujudi mudahama law ka karma, in kuma sujadan an cika, al'umma sun cika, to ba za a ce sai ka buɗe hannunka ba, saboda haka shi ne zaka tare, zaka cutar da wani. Huwa al-mahfuru li'annahu yanafi al-khudu'i alladhi shar'a sujudi min ajliha. Kaga me ba zai sa ka cika abin da yake buƙata ba, to sai ka gwargwaro inda zaka yi, shine fattaqullaha mastata'tum, ba za ka yi abin da zaka wuce gona da iri a cikin abin da yake ciki ba da sauransu. Na'am, sai hadisin mu na gaba. Malai ce babu wujubu tumaninati fi ruku'i. Sai babi, malam ya buɗe babi a nan. To wannan babi shine malam ya buɗe a nan, babin wujub, babul wujubu tumaninati fi ruku'i was sujudi, babi da zai bayani akan wajibci samun nutsuwa a cikin sujjada, a cikin ruku'u da kuma sujjada. Dole ne, wajibi ne ka samu nutsuwa a cikin ruku'u da kuma sujjadanka. In babu su fa, sallar akwai ta? Babu sallar. Saboda ne? Saboda manzo Allah ya ce, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna rajulan dakala al-masjid fa salla wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi nahiyati al-masjid فجاء فسلم عليه فقال له، وفي رواية: وعليك السلام، ارجع فسلي فإنك لم تسلي. فرجع فصلى ثم سلم فقال: وعليك، ارجع فسلي فإنك لم تسلي. وقال في الثالثة، وفي رواية: والذي بعثك بالحق لا أحسن غيرها فعلمني. قال: إذا قمت إلى الصلاة فأسبغ الوضوء، ثم استقبل القبلة فكبر وقرأ بما تيسر معك من القرآن، ثم اركع حتى تطمئن راكعا، ثم ارتفع رأسك حتى تعتدل قائما، ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا، ثم ارفع حتى تستوي وتطمئن جالسا. ثم وللبخاري في رواية: ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا، ثم ارفع حتى تستوي قائما. وفي رواية له للبخاري: حتى تطمئن جالسا، ثم افعل ذلك في صلاتك كلها. Wannan hadisi shine da ya zo cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Hurairah, idan Allah ya tabbata gare shi, ya ce wani mutum ya shigo masallaci, ya zo ya shiga masallaci sai ya sallah. Manzo Allah yana cikin masallacin yana zanne.
Wannan shine sahabi Khalladu bin Rafi, idan Allah ya tabbata gare shi. Da ya shigo yayi sallah, sai irin sallah da ake ce mata yar mubi baya sai lada. Yayi ta gudu gudu, yayi ta kaman zai tashi, yayi ta, aka ce yayi ta ne bai cika sujada ba, bai cika ruku'u ba. Manzo Allah yana zanna a gefen masallaci, faja'a fa sallama alaihi, sai sallama manzo Allah. Manzo Allah ya ce masa, wa fi riwaya ce wa alayka salam. Manzo Allah ce me kai ma aminci Allah tabbata gare ka. Sai manzo Allah ce irji fa salli fa innaka lan tusalli, ko ma ka sake sallah dan kai ɗin nan baka yi sallah ba. Ba sallah yayi ba, sallar da yayi sallah ce ko ba sallah ba? Sallah ne, amma ba irin sallar da shari'a take so ba. To saboda haka yayi sallar, amma sallar ba irin da shari'a take so ba. Shari'a ba ta son wannan sallar, ba shi take ta buƙata ayi ba, ba shi ta yi umarnin ayi ba. Saboda haka dole ne ya je ya sake yayi irin wanda shari'a ta ce ayi. Ashe kaga in kaga mutum baya cika ruku, baya cika sujada, baya nutsuwa a cikin su, to bai kamata ka bi shi sallah ba. Duk son sallah na jam'i, to bai kamata ka bi shi sallah ba. Ka nemi wanda zaka bi shi ka samu sallar ka nutsa yafi. Saboda kar ka ɗauki sallar ka je ka sata a cikin garari, cikin wanda mai ka tashi tutar babu. Amma malamai suka ce in wanda in yayi limanci sallarsa in yayi ta karbu, to in ka bi shi sallah, sallar ta yi. Amma wanda shi kansa in yayi limanci sallan ba ta karbu ba, to bai kamata, bai halatta a bi shi sallah ba. Shine abu. Kaga wanda baya cika ruku'u, baya cika sujada, sallar shi ta yi? Sallar sa za ta karbu? Ba za ta karbu. To ashe kaga bai kamata ka bi shi sallah ba. Manzo Allah ya ce ka koma kai sallah dan baka yi sallah ba. Ya zo ya sake sallama, manzo Allah ya ce wa alayka salam, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Sai da ya so uku. Manzo Allah ya ce masa ka koma ka sake sallah dan baka yi sallah ba. Sai ya ce wallazi ba'asaka bil haqq. Wa fi riwaya, wani riwaya ce wallazi ba'asaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, shine Allah, ma uhsinu ghairaha, ba na iya, ba zan iya kyautata sama da ita ba. Iya ita na iya, ban isa in kawo wata wadda ta fi ta ba. Iya abin da na iya kenan. Gairaha, banda ita. Fa allimni, manzo Allah ka koya mun sallah. Ai mun karanta wani lokaci a nan, muka karanta ruwayoyin hadisi, muka bi hanyoyin, muka je wajen kusan kwana karatu biyu muka yi akai, saboda dan ka gane hanyoyin. Yanzu ma za mu bi hanyoyin, za ku ji abubuwan da yake ciki. Fa allimni, fa qala, manzo Allah ce idza qumta ila salati, in ka tashi zuwa ga sallah, fa asbigil wudu'a, ka cika alola. Na farko kaga dole ne me sai ka yi alola. Summa istaqbala alqibla, sannan ka fuskanci alqibla. Fa kabbir, kai kabbara, shine me ka kira ko kai iqama. Wa qara'a bima tayassara ma'aka min alquran, ka karanta abin da ya waga maka na Qur'ani. Ai wani ruwaya za mu ji cewa manzo Allah da ya ce masa ya karanta Fatiha kuma ya karanta abin da yake na Qur'ani. Summa rka'a hatta tatma'inna raki'a, sannan ka yi ruku'u sai ka ji ka samu nutsuwa a cikin ruku'u. Summa rfa'a ra'saka, sai ka taso da kanka ka ce sami Allahu liman hamida, hatta ta'tadila qa'iman, sai ka nutsu a tsayen ma ka daidaitu. Ba kana tasowa ka tafi ba, kana rabbana wa lakal sami Allahu liman hamida ko sai ka tafi, a'a, sai ka nutsu. Summa masjid, sai kai sujada, hatta tatma'inna sajida, sai ka samu nutsuwa a cikin sujada. Summa rfa, ka take tasowa a sujada tsakanin hatta tastawi, sannan ka daidaitu. Wa tatma'inna jalisa, ka samu nutsuwa a zanne. To a nan wajen malamai suka ce tsakanin sujada da sujada ne ko kuma jalsatul istira ne? Dan akwai ruwaya da za ta zo mana da jalsatul istira a cikin ta. Imam Bukhari kuma ya ce wahami ne abin da ya faɗa kenan. Kaga kuma cikin manyan mahaddata duniya Bukhari yana cikin su. In ya faɗa abu kama saba a samu wanda zai saba mishi aiki ne. Kamun ka ce babu, to aiki ne ja, saboda mutum ne cikin mahaddata duniya, yana daga cikin wanda aka yi a tarihin duniya mahaddata da suka yi aka yi a tarihin duniya. Imam Bukhari dole sai an ƙirga da shi. Ko cikin littafin Zahabi Tazkiratul Huffaz sai da ya kawo Imam Bukhari. Ruwayan Bukhari ya ce summa masjid hatta tatma'inna sajida, summa masjid hatta tatma'inna sajida, kai sujjada har sai ka samu nutsuwa a cikin sujjada. Summa rfa, sannan ka daga kanka hatta tastawi qa'iman, ka sake ka daidaitu a zanne ka nutsu. Wa fi riwaya hatta tatma'inna jalisan, ka samu nutsuwa. Walahuma summa fa'al dhalika fi salatika kulliha, sai ka aikata a cikin sallarka duka. Wannan shine abin da hadisin ya tattaro da abubuwan da yake cikin sa. To ku gane yaya hay'at take kuma yaya abubuwan yake tafiya. Yana daga cikin wannan hadisin ke gwada mana cewa wannan Khallad bin Rafi da ya rawaito wannan hadisi, idan Allah ya tabbata a gare shi, yake cewa ya zo ne ya samu manzo Allah akai, ay irji fa salli fa innaka lan tusalli, ay annafi lis-salati shar'an, An kore a shari'a wannan abin da yin ba sallah ba ne. Shari'a bata karɓi wannan abin akan sallah saboda me? Bai yi da ya dace ba. Ai anna salata allati sallaha, ita wannan sallan da yayi, la tusammiha salatan fi shari'a, ba a ce mata sallah a shari'a. Kawai me yayi kenan? Yawa, kaga dungure yake, ba mai ba sallah yayi. Wallazi ba'asaka bil haqq, nace na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ai arsalaka bil haqqi, wanda ya aiko ka da gaskiya, shi Allah subhanahu wa ta'ala kenan. Yace ma uhsinu ghayraha, baran iya kyautatawa sama. Ai damiru ya'udu ila fi'il al-muqaddam, ai ayyukan nan da na yi manzala, wannan sallar da kaga na yi, irin yanda kaga nayin nan, to iya wacce na iya kenan, ba zan iya kawo wata wadda take tafi wannan ba. Abin da yake nufi kenan, ita ne na iya, kuma ban san ba zan iya kawo wata wadda ba ita ba, ita ce wacce na iya. Ya gaya masa haka, ai ma ta yassara mai manzala ce me ma tasiru ila ala ma sa'ala alaihim ma sa'ala alayka. Yace iya abin da na iya kenan, abin da zai zo mu. Yace sun maf'ala dhalika fi salatika kulliha. Manzo Allah da ya koya masa ya ce ka je kai ayyukan yadda sallarka take duka, ai fi raka'ati salatika kulliha, a cikin sallolinka duka. Da manzo Allah ya koya masa raka'a ɗaya, sai ya ce masa me? To ka je ka ci gaba da yin sallolinka haka. Ai magana ya kare. In an koya ma raka'a guda ɗaya mai kyau, sai a ce to haka ake sallah, shikenan an gama da kai. Ba ya ma raka'a huɗu ba. Saboda hadisi ya zo na Abdullahi dan Abbas, manzo Allah da ya zo lokacin da aka wajabta masa sallah, mala'ika Jibril ya zo a sallah azhar farkon lokaci. Mala'ika Jibril yana sallah, manzo Allah na ganin shi, sahabbai kuma suna bin manzo Allah. Mala'ika Jibril shine limami, manzo Allah kuma shine limamin manzo Allah, manzo Allah kuma shine limamin mutane. Haka aka yi sallah, aka yi azhar a farkon lokaci, aka yi la'asar a farkon lokaci, aka zo aka yi sauran sallolin da a farkon lokaci. Washe gari sai aka bar azhar sai da ta zo dab lokacinta na lalura ya zo dab za ta fita, sai aka zo aka yi azhar din a lokacin. Haka la'asar aka batta, sai aka zo aka yi ta a wannan lokacin. Haka mangariba aka yi ta a farkon lokacin ta, ita ba a canja ta. Haka isha aka batta sai da dare ya je tsakiya ya aka zo aka yi ta. Haka manzo Allah aka masa wannan sallolin. Ashe min babu aula manzon Allah da aka turo shi da sallar da komi, shi ma da aka koya masa ba a karance ba, a aikace aka koya masa. Min babu aula a karantar da sallar a aikace, shine abin da yafi. Shi yasa wani gaɓoɓi ka game ana yin ayyukan a aikace da sauransu, shine abin da yafi. Saboda zaka iya a karance an faɗa, amma in aka yi a aikace sai ka fahimci cewa eh to akwai inda kake dan kuskure kaza, sai ka gyara. So dan me? Dan a tsira, dan a gudu tare a tsira tare. To wannan hadisin wa fihi jam'u turuq allati balagat darajatu sihha bainama Nabi sallallahu jalisan fi masjid. To yanzu za mu tattaro hanyoyin hadisin. To wasu abubuwa duka zai fito mana a ciki. Ta yaya sallar za ta fito, ta yaya abubuwa zai fito mana. So yanzu za mu karanta a ruwayoyin da malamai suka kawo a cikin littafansu. Hadisin ya zo manzo Allah jalisan fi masjid, dakala rajulun fa salla salatan lan yatimma ruku. Yayi sallah bai cika ruku'u wala sujuduha, baya cika sujjadanta. Summa jaa, ya zo fa sallama ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ya sallama manzo Allah, faradda alaihi salam. Manzo Allah ya mayar masa da sallama. Summa qala lahu, ya ce masa iji fa salli fa innaka lan tusalli. Ko ma kai sallah dan baka yi sallah ba. Fa'ala zalika salasa marrat, sai dai aikata so uku. Manzo Allah yana ce masa ya amuruhu bi i'adati, yana ce masa ka sake. Kullu ma salla summa qala wallazi ba'asaka bil haqqi, na rantse da wanda aikato ka da gaskiya, la ausina ghaira fa allimni, ka koya mu. Fa allamahu kayfiyatul mazkura, sai manzo Allah ya koya masa yadda sallan yake kamar yadda muka karanta. Wa fi riwaya qala ar-rajulu fa aruni fa allimni, manzo Allah ka koya mun kuma ka mun a aikace in gani. Fa inna ma ana bashar, ni ɗin nan dan adam ne, usibu wa uqti. Ka gani, sai tabbatar wa kansa me na ƙasa, ce ni ɗin nan dan adam ne, zan iya dare daidai, zan iya yin kuskure. Shikenan, ai ta fito abin da ke ciki. Qala, ya ce idza qumta ila salati fakabbir, sai manzo Allah ce in ka zo za ka yi sallah kai kabbara. Wa fi riwaya fatawadda kama amaraka Allah summa tashahhad wa qam wa qim. Sannan me wani riwaya manzo Allah ce kai alola, sannan in kai alola kai tashahhudi. Ashe kaga me ke fitowa nan? Addu'an da ake bayan an gama alola.
Addu'an da ake bayan an gama alwala. Ashe kaga manzo Allah har ya koya masa addu'an da ake bayan an gama alwala. In ka gama alwala, me zaka ce? Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa kaga me zaka yi addu'an da kake mai ciki, abin da yake ciki? Allahumma ij'alni min tawwabin waj'alni min mutatahhirin. Shikenan. Amma cewa subhanaka allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu, wannan baya daga cikin addu'an alwala, baya ciki. Na wannan daga hannu ma duka baya ciki, wannan ma baya da asali, duk wannan bai da asali. Kawai manzo Allah ya yi addu'a ce, babu daga hannu, babu kallon sama. Za ga wani ya daga hannu yana kallon sama, babu, babu shi wannan. Babu wani ko hadisi ko kwaɗe da zaka ce gashi ne inda malamai suka faɗa. Ai mun karanta kitabul wudu din, kuma mun ji maganganun da malamai suka yi, babu shi, bai da asali. Manzo Allah ya ce masa mai wafi ruwaya, innaha la tatimmu salata ahadukum, sallar ɗayan ku ba ta cika hatta yasbigu wudu'a, har sai ya cika alwala, kama amara Allah, kamar yadda Allah ya umarce shi, fa yaghsilu wajhahu wa yadayhi ila al-mirfaqayn, ya wanke fiskarsa da hannayensa, summa yamassu ra'sahu wa rijlayhi, ya shafa kansa, ya wanke kafafuwarsa, ila al-ka'bayn, zuwa idan sawu, summa yukabbir, yayi kabbara, wa yamajjid, kuma ya gode wa Ubangiji, summa qara'a ma tayassara ma'aka min al-Qur'an, ya ce sai ka karanta abin da ya sauka maka kana Qur'ani. Wa fi riwaya, in kana ma'aka min al-Qur'ani, in ya kasance ka iya Qur'ani, faqara, sai ka karanta, wa illa fahamdulillah wa kabbir wa hallil. Yanzu mutum ya musulunta bai iya Fatiha ba, me ya kamata a koya masa? Da me zai yi sallah? Yanzu ya shiga musulunci bai iya Fatiha ba, kuma zai yi sallah dole. Shine sai a ce masa me? Ce alhamdulillahi la ilaha, alhamdulillahi wahdahu la sharika la lahu mulku wa lahu alhamdu ala kulli, la hawla wala quwwata illa billah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata, shine sai subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sun ya faɗi wannan, sai da wani ya zo ya gaya manzo Allah, kai manzo Allah ce masa ai wannan duka na Allah ne. Sai ce to ka ce me? Allahumma ghfirli, Allahumma qini azabaka, Allahumma rabbana, Allahumma arzuqni warfa'ni waghfirli. Sai gaya masa wannan ƙarshe, sai ya koya masa wannan abubuwan da suke ciki, sai ya sallasa shi. Manzo Allah ya ce masa me yake wannan? Wa fi riwaya summa qara'a bi Ummul Qur'an. Kaga me aka ce? Ka karanta Ummul Qur'an, ita ce suratul Fatiha. Summa qara'a bima shi'ta, sai ka karanta abin da ka so kuma. Summa raka'a hatta tatma inna raki'a, sai ka yi ruku'u har sai ka samu nutsuwa a ciki. Za mu zo mu ji shin karatun Fatiha a sallah da mamu da liman da yaya suke tafiya, kowanne yaya. Za mu zo mu ji duk sabanin da malamai suke akai. Akwai abin da na manta a baya. Shi ma Abu Huraira shine wanda ya fi kowa yawan hadisai, shine ya rawaito hadisai 5374. Abin da ya rawaito kenan, 5374 abin da ya rawaito. Bukhari da Muslim sun rawaito hadisin sa a guda 325. Bukhari ya rawaici guda 79 shi kadai banda Muslim. Muslim ya rawaici guda 93 shi kadai banda abin da ya shafi mai Bukhari, banda shi Muslim, Bukhari din. To duka wannan na daga cikin abubuwan da ke gwadawa abubuwa ne da suke cikin malamai suka faɗa. Wa fi ruwaya, cikin wani ruwaya mai summa yaqulu Allahu akbar, sai ce Allah shine mafi girma, fa yarka'a hatta tatma inna raki'a, sai ya ruku'u sai ya samu nutsuwa a cikin ruku'u, tatma inna mafasilatu wa yastaqir, hatta gadon bayan sa ya zama ya daidaito. Ba za ka yi sujjada kanka ya zama haka ba, kuma ba za ka yi kanka ya zama haka ya tashi sama ba. Shine ne duk inda za ka yi sujjadar ka ba za ta zama, misali ruku'un ka kai ba zai zama kaya haka ba, bai yi ba, kuma ba za ka yi haka ba, bai yi ba, sai dai ka daidaito haka. Kaga bayan ka ya tsaya daidai. To shine abin da ake so. Ba za ka yi duk inda za ka yi ƙoƙari ka daidaito a cikin ruku'unka ya zama ka samu bayan ka ya miƙe daidai, kar ya zama me ka yi shi ya yi ƙasa, kar kuma me ka yi shi ya yi sama. Wani za ga ya yi sujjada, ya yi ruku'u, sai sa kansa ya kalli ƙasa sosai, wani kuma sai ga kansa ya tashi sama, ko kuma ya yi sujjada inda ya ga dama a miƙe haka. To wannan bai yi ba gaskiya. Sai dai wanda yake da lalura na ciwon baya, to ba za a ce sai ya yi normal, zai iya abin da zai iya yi. To wannan zai iya yi gwargwadon dare ne, amma ba za a ce dole sai ya yi kuma me yinda ake buƙata duka ba, saboda zai iya gwargwadon abin da zai iya yi ne akai da sauransu. Tana ga in ba za ta yi sujjada ma, za ka sunkuyar da kanka ne, za ka yi ima'an ne da sauransu. To yana daga cikin abin da ake buƙata mutum ya yi. Wa fi riwaya Allah ce fa idza raka'ata Faj'al rak'atuka ala rukunatuka ala rukbatayka wamda dhahraka wa tamakkan ar-ruku'i thumma irfa' ta'tadila qa'ima. Manzo Allah ya ce in ka zo kai ruku'u, ana so ka daidaitu, sannan hannayenka haka zaka dunkule gwiwanka ne, ba za ka dafa ba, ba dafawa ake ba, ba dafa gwiwa ake ba, a dunkulewa ake. Za ka riƙe kan nan ne, za ka riƙe haka gwiwan, riƙe shi haka za ka, ba za ka dafa ba, ba dafawa da ake yi ba, a dunkule shi za ka yi haka, za ka dunkule ne kowane gwiwa haka, za ka dunkule shi da hannunka, a dunkule za ka dunkule shi, shi ake so ka yi. Sannan in ka taso ka zama ka nutsu. Wa fi ruwaya hatta tatma'inna qa'ima, sai ka samu nutsuwa. Ai mun karanta baya cewa me akan ce kamar ma manzo Allah ya manta ne tukunna sai ya tafi sujada. Yanzu bai kai sati ɗaya ba ina ga da ne sallar azahar ne a angon mutumin zamanu, duka minti 10 muka yi a sallar, amma yadda mutane suka dinga ƙananun magana cewa ana daɗewa a sallar.
Kullum ma a
Ai ana daɗewa.
minti 10 ne a zahar da la'asar har da sallar asuba.
Eh. To kaga ya ce an daɗewa, wani ya ce ana daɗewa, ko ba wani daɗewar da ake. Malam, sai ka rasa mutum ina zai je. Kana da aiki a gabanka mai girma, tafiyar da yake gabanka baka san yaushe za ta kare ba. To me yasa?
Kuma da za ka sauri wani sai ci.
Yawa, kuma me zai sa ba za ka nutsu kai ka gana da Ubangijinka ba? Inda ka san jin daɗin da kake yi a sallah da nutsuwar da ake samu a sallah, wallahi ba za ka so ka ce kullum baka cikin ibada ba. Ka tambayi wanda suke, inda za ka tambayi wanda suke kabari a yanzu su baka ansa ya suka samu rayuwarsu, wallahi wani zai so ya dawo duniyar nan kawai ce subhanallah ya koma, tafi duniyar da a bashi komi abin da ke cikin ta, a bashi komi. Wallahi wannan subhanallah din ƙwaya ɗaya za ta fi masa kwanciyan duniyar nan, a ce ya dawo duniya an bashi komi abin da ke cikin ta, wallahi ta fi masa wannan abu a cikin kabarinsa
Idan ma ya aikin alheri.
In yayi aikin alheri. Eh, inda aka irga kwanan ka ɗaya ran da ka zo duniya, haka wata ran za a irga kwanan ka ɗaya ne yau da ka je cikin ƙasa, haka za a irga yau da gobe kuma shikenan, sai wata rana sai labari. Allah ka sa mu gama lafiya. To yana daga cikin abin da ake buƙata ka nutsu. Wa fil lafzin fa aqim sulbaka hatta tarji al-azmu ila mafasiliha summa masjid hatta tama'inna sajida. Aka ce in ka taso gababuwanka su zama kowanne sun koma inda ya kamata, sun daidaitu tukunna me, sai kuma ka tafi zuwa ga sujada. Ai addu'an da ake yin an taso kawai yana gwada ma cewa me, iya wannan addu'an kawai in ka karanta shi yana gwada ma cewa ba daga tasowa ake tafiya ba. Haka dai manzo Allah ya taso ya ce hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Wani ruwaya ma me kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wani ruwaya ce mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma sha'a min shay'in ba'd ahli as-sana'i wal majd ahaqqu ma qala al-abdu wa kulluna lak abd. Allahumma la mani lima a'tayta wa la mu'ti lima manata wa la yanfa'u zal jadd minka jadd. Du'a tsaye yake faɗan wannan. Ka ce kuma daga tasowa a tafi zai yiwu? Wani wallahi muna sallah da shi kullum yana jan musalla da asuba da sauran, wallahi in ya taso kamun ka gama cewa hamdan kasiran tsaye mubaraka fi ma ya kai sujada, sai ka rasa to shi in ya taso ba ya baya faɗa ne ko na abu. To kaga gaggawar tana yawa. Wallahi har ina yanke hukunci a raina cewa kamar zan bar mishi sallah, saboda akwai abubuwan da baya cika su a sallah, ana buƙata kuma a cika su. To duka wannan abubuwa ne da ake so a dinga yin su a cikin sallah da nutsuwan nan. Wa fi ruwaya summa yukabbir, sai ya kabbara, fa yasjudu hatta yumkinu wajhahu aw jabhatuhu hatta tatma'inna mafasilahu wa tastariqu summa rafa'a hatta tatma'inna jalisa. Sannan in kai sujjada, fiskarka ya zama hancinka ya taba ƙasa, sannan gaɓoɓinka su zama sun samu sun taba ƙasa, sun miƙe daidai yadda ya kamata, tukunna sai ka fara tasbihi. Sai baka nutsu to kai subhana rabbiyal a'la din. In ka gama su, sannan sai ka taso tsakanin sujjada da sujjada ma ka nutsu a zanne, sai kuma ka miƙe. Wa fi ruwaya summa yukabbir fa yarfa hatta yastawi qa'idan, sannan yayi ya kabbara ya taso ya tsaya ya daidaitu ala muqaddimati wa yuqimu sulbahu, ya miƙe gadon bayan sa ya miƙe sosai. Wa fi ruwaya fa idza rafa rasahu fajlis ala fakidayka yusra, in ka taso a zaman da da yi sai ka zanna akan kafanka na me na hagu, ka tsaye da wancan kuma a tsaye.
Wa fi riwaya fa idza jalasa wasat as-sala, in ya zanna tsakanin sallah, fatma inna jalisa, ka samu nutsuwa a cikin zaman ma, hatta tarasha fakidaika, sannan ka dan miƙe kafarka al-yusra ka dan na ɗaya, summa tashahhad, sai kai mai kai tahiyya, summa fa'al dhalika fi salatika kulliha. Manzo Allah ya ce ka je kai aikata wannan duka a cikin sallar. Wa fi riwaya summa masjid hatta tatma'inna sajida, summa rafa hatta tatma'inna jalisa. Wani riwaya ma ce mai kai sujjada, sannan kai nutsuwa a cikin sujjadan, ka taso kuma ka samu nutsuwa a cikin zaman da zaka yi da sauransu. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar ce qala ba'du hadha dalilun ala ijabi jalsatul istira. Wasu malamai suka ce to wannan zaman na gwada wajibcin cewa ma jalsatul istira ma wajibi ne a sallah. Ita kanta jalsatul istira ma wajibi. Wasu haka suka faɗa. Amma Imam Bukhari ya ce walan yaqul bihi ahadan, ba wani wanda ya taba faɗa sai dai shi kawai Ibn Hajar ya faɗa. Wa ashara ilayhi Bukhari ila anna hadha al-lafz, Imam Bukhari ya ce wannan lafazin wahami ne na hadisin, fa inna uqbaha aqibuha bi qawli qala Abu Usama fi akhir tastawi qa'iman. Abu Usama Hammad bin Usama, Abu Usama Hammad bin Usama ake cewa shi ya rawaito wannan, ai cewa mai tastawi qa'iman wa hakahu al-Baihaqi. Imam al-Baihaqi ce yana kalto yake cewa mai qariban min zalika, ya ce kusan haka ne. Qala wa yumkin an yahmilahu, ana iya karɓan sa cewa in kana mahfuzan, in an haddace shi tabbas babu matsala a cikin sa, alal jalsati ala julusi litashahhud, za a cewa eh zaman tahiya ne ake nufi. Wa taqwi bihi riwayat Ishaq, riwayat Ishaq ibn Rahawayhi, Ishaq yana da tabbatar da haka. Wa ya'ni bi riwayat Ishaq riwayat sabiqa, riwayan da ya wuce, ma rawahu fi musnadihi, a cikin Musnad nashi Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali yana da Musnad nashi, yake cewa daga Abi Usama Hammad ibn Usama ya ce kama qala Ibn Numayr, Ibn Numayr yake cewa Muhammad ibn Numayr yake cewa bilafsin sun masjida hatta tuma inna sajida, sai kai sujada ka samu nutsuwa, sun maq'ad hatta tuma inna qa'ida, sai ka daidaitu kuma ka zanna daidaituwa, sun masjida hatta tuma inna sajida, sai ka daidaituwa cikin sujada, sun maq'ad hatta tuma inna qa'ida, sun maf'ala zalika fi kulli rak'atin, sai ka aikata kowane raka'a. Wa ya'inu bi riwayati Ishaq riwayatu sabiqa, wannan ruwayan tana taimakon wancan ruwaya ne wanda ta wuce bilafsin fa idza jalasa fi wasati sala, in ka zanna tsakanin sallah, fatma inna jalisa, sai ka samu nutsuwa a cikin sallar ka. Ai ila an kala har ya ce me in har yadda fa hadha majmu'ur riwayat al-qawiyya fi hadith Abi Hurairah wa Rafi. Wannan shine abin da ya zo hadisin ruwayan Abu Hurairah da Rafi ibn Khadij wanda suka rawaito hadisin naqalan an al-Fath bit tafsir. Wannan shine abin da malam ya nakalto a cikin Fathul Bari, wanda abin da ya nakalto cikin Fathul Bari ne wannan, duk da akwai ƙare-ƙare cikin Fathul Bari, saboda mun kauce masa ne saboda muna gudun a tsaya a ta dadewa akan hadisi guda ɗaya karatun ya zama bai tafiya. In an samu wajen da a daɗe sai a daɗe, saboda mai ilimi ne zan a fa'idantu da shi da sauran, shine amfanin karatun. Ba wai damuwar mu a ce an ga ƙarshen littafin ba, a'a, me aka fa'idantu da shi na ilimi shine kawai abin da ake dubawa. To yanzu sai dalilai na malamai akan fiqhul hadis. Me fiqhun da ke cikin hadisin? Istadalla al-fuqaha bi hadha al-hadis ala wajhayn. Malamai sun yi dalili da hadisin ta kashi guda biyu. Na farko al-istidlalu bima dhakarahu fihi ala wajhibai. Sun yi dalili akan wajibi wajibcin abubuwa. Al-istidlalu bima ba'da dhikri fihi ala adami al-wujub. Wasu kuma sun ce wasu abubuwa ba wajibi ba ne a sallah. Ibn Daqiqi da yake cewa takarrara min al-fuqaha, ya maimaito wajen malaman fiqh, istadallu bi hadha al-hadis ala wujubi ma dhakara fihi, abubuwan da ke cikin wajibcin abin da aka faɗa a cikin sa, wujubu ma lan yadhkur fihi, da kuma abin da ba bai wajaba a cikin sa ba. Fa amma al-wajibu ma dhakara fihi fa u'alliquhu amru biha, ya ce amma abin da aka ce wajibi ne to ni zan nakalto al'amuran duka za ku ji abin da yake ciki. Shi malam abin da ya faɗa kenan. Wa amma adamul wujub ghayraha falaysa dhalika limujarrad kauniha al-asl ala adam al-wujub. Amma wanda aka ce ba wajibi fa ba wai haka kawai aka ce ba wajibi ba ne, amma zai faɗi abin nisa. Bal al-amru za'idun ala zalika, al'amari ne da zai iya karuwa ma akan wannan abin da yake ciki. Wa huwa anna al-mawdu'u mawdu'u at-ta'lim, saboda waje ne na karantarwa, ba waje ne na me na abu a dole ne akwai abin da za a faɗe shi, shine abin da ke ciki. Wa bayanin lil jahili, da kuma bayani ga jahili. Ai shi manzo Allah a nan bayanin da yayi waje ne na karantarwa na ɗaya, na bayani ne mai ga wanda yake shi jahili ne bai san ilimi.
Abin da ake nufi kenan, wanda ya zo bai san karatu ba kuma na so ka koya masa, akwai abin da zaka ce masa ga wajibi, ga mustahabi, ga waye waye, ba ruwanka da wannan. Kai dai ka koya masa sallar ya iya ta. Shi yasa sai a ce an koyar da ahalari a islamiya, ya ce ma wannan mustahabi ne a sallah, wannan wajibi ne a sallah, wannan mai makaruhi ne a sallah. Sai ga yara da malaman islamin da malaman da yawa ba su damuwa da wasu abubuwan da ke sunna ce ta manzo Allah a cikin sallah. Ya ce ma ba wajibi ba ne, ai mustahabi. Saboda haka shi sai abin da ya ga dama. Sai a ce ma ai mustahabi ne dora hannu a ƙirji a sallah, bayan kuma manzo Allah duka ba taɓa samun yin sallah hannu a sallah. Sai a ce ma ai mustahabi ne yin jalsatul istira, a mustahabi ne sallama biyu a sallah. Duk wayannan abubuwan da dinga kirkiro masu kaɗan kaɗan kaɗan. To ba ruwanka a koyar da shi asalin littattafan fiqh, ai dama akwai musu a cikin su. Amma wanda ya san hadisi, ya koyi hadisi da sauransu, yanzu wanda ya karanta Umdatul Ahkam ɗin nan, ai kaga littafin fiqh ne, fiqh muke magana akai. Shi yasa na guji harkan ilal. Ina da sharhin wannan littafin, wallahi mujalladi 9 ina da shi, kaman wannan guda 9 ina da mai kuma guda 10, shi ma kuma sharhin Umdan ne. Zan iya zuwa makaranta hadisi ɗaya mai kwana nawa muna yi ba mu gama ba, kuma hanyar hadisin ko za ta bi. Wani lokaci sai a ƙare ba a yi maganin fiqhun ba ma, tunda hadisin na cikin Bukhari ne, na cikin Muslim ne. To maganin fiqhu kaga ya koma can, kaga maganar ba ta so shine abin da ke ciki. Kuma malaman fiqhun nan suna nakaltowa ne daga cikin hadisin suke amfani da shi su ma'ana. To yake cewa dalili na malaman fiqhu da sauransu da wajibin ce ko ba wajibin ba, abin da yake cewa huwa annal mawdu'u ta'lim wa bayan al-jahil wa ta'arifu bi wajibati salah, kuma da bayani akan wajibi ne a sallah dole. Wa dhalika yaktadi insaru al-wajibati fi ma dhakara. So za ka za a ce bai ba wani ganin cewa a ware wajibi a waje sunna a ciki babu, ko a koyar da sallar a aikacinta. Ila an qala Ali bin Abi Talib, Ali ala talib, inna ala talibi at-tahqiq as-salasatu wazifatan. Lalle dole akan ɗalibi ya kula da wasu abubuwa guda uku a ciki. Ahaduhuma an yajma'u turuqul hadith. Na farko, in za ka yi karantar da hadisi, ka tattaro hanyarsa. Wa yahsulu al-madhkuru fi madhkurati fiha, sai ka faɗi duk abin da aka faɗa kan hadisi, sai ka zama ka kewaye duka ka sani, sai ka fita cikin saɓani da sauransu. Wa yu'kazu ziyadati li anna al-akhdhu bi ziyadati wajib. In wani malami wani hadisin, ai mun ji a nan wani ya ce yayi ruku'u sai ya nutsu, wani ya ce yayi sujjada ya nutsu, wani ya ce kaza, wani ya ce ai duka mai gurgurdan abin da kowa ya haddace ne daga manzo Allah, kuma gurgurdan abin da kowa ya haddace daga Abu Hurairah ne. To shine abin da muka samu, shi yasa muka kawo wannan hanyoyin hadisi. Zai iya yiwuwa ka faɗi magana yanzu wani ya haddace kaza, sai ni ce jiya mun je santarar da ni da Malam Ahmad muka siyo wani abu a santarar muka dawo, sai muka siyo wani abu a santarar muka dawo, sai kowa ya haddace wannan. Jiya mun je santarar, wani da wani sun je santarar, sai ya shiru, iya abin da ya iya kiyayewa kenan. Sai wani zai ce ai jiya da wani da wani sun je santarar har sun siyo wani abu. Za a ce ƙarya yi? Wannan ƙarin da ya faɗa sun siyo wani abu ƙarya ne? Sai a ce a sai aka zabi aka samu. To sai wata rana sai nace ai da muka je ma mun siyo biskit ne muka dawo. Sai wani zai ce jiya da wani ranan kaza da wani da wani sun je sun tara har sun siyo biskit. Wancan shi an je sun tara ya faɗa, wannan na biyu an je ne an je sun tara an siyo wani abu, wannan na uku an siyo ne wani abu biskit. To ashe duka wannan abin da aka faɗan ƙarya ne. To haka ne hadisi yake tafiya, haka hadisi yake tafiya. Manzo Allah ya faɗa wata ran ya faɗe shi duka, ya kuma maimaita sau uku. To wanda kowa ya haddace, wata ran malami ina cikin nishaɗi sai ya ba da karatu inda ake so, sai ya ba da hadisin a cike. Wata ran baya cikin nishaɗi sai ya ba da hadisin a gutsire. Haka ne, haka yake tafiya, haka ne, haka malamai suke. Wata ran wajen muzakara sai ba da hadisi tammi, wajen ardi sai ba da hadisi naqisi, haka malamai suka faɗa. Wata ran ana muzakara, in ana muzakara sai a ce to mu zo mu zanna, hadisan da suke magana akan sallah guda nawa ne? Na san hadisin Abu Hurairah, na san hadisin wani, na san hadisin wani, na san hadisin wani. In ka faɗa, kai ma ka kawo min hadisan da ni ban sani ba duka, in muka faɗe su tare, to kai ka samu da ƙari nawa, ni na samu da ƙarin wanda ban ji a wajenka ba. To in na zo wata ran Kaga zan karanta da hadisin me zan kawo ƙarin da na ji daga wajenka da sauransu, kai ma za ka kawo ƙarin da ka ji daga wajenka. To wannan sai ya zama in ce ka karantar da hadisin babu wannan ƙarin, to yau ka samu wannan ƙarin, gobe ka karanta ba za ka samar da wannan ƙarin, to ba za a ce ƙarya kai ba. Shine ziyadatu siqat, ziyadatu cikin hadisi dole ana karɓan su. Kamar a ce duk cikin hadisai manzo Allah da aka rawaito tahiyya, mutum ɗaya ne ya rawaito manzo Allah yana nuni da yatsasa kuma yana kaɗawa, kuma mutumin nagari ne, sai a ce ba za ka karɓa ba. To shi yasa muka ce hadisin da muka karanta a baya, manzo Allah yakan je, ba nan ba ne, ina ga ba nan ba ne, ba nan masallacin ba ne, manzo Allah akan idar da sallar la'asar su fita su je awalil Madina. Duka marawaita hadisin sai suka ce awalin Madina. Sai Imam Malik sai ya rawaito cewa suna manzo Allah akan fita a je masallacin Quba. Quba ba awalin Madina ne. To Imam Malik da ya rawaito cewa ana zuwa Quba, sai a ce Maliku yayi kuskure a nan? A'a, shi ya rawaito shi ne bil ma'ana, da ma'anan cewa ina ake zuwa, sai ya faɗi asalin inda ake zuwa. To haka ne ziyadatu siqat, haka yake zuwa cikin hadisi. Kuma wannan abu ne da ake buƙatar sa, dole ne in kana ɗalibin ilimi na hadisi dole sai ka bi wannan abubuwa. Ba a shi harkan hadisi ba ya son lalaci, ba ya son lalaci. Kullum kuɗin ka zai kare akan sayan littafi. Shi yasa malamai, Allah ji kan Muhammad Nasiruddin Albani, ma'aifinsa yayi kai harkar ilimin hadisi, saboda ya ce malaman hadisi ba su yin kuɗi, talauci suke fama da shi. Saboda asali an faɗa cewa man wanda ya shiga harkar hadisi zai yi talauci, saboda kullum littafi kuɗin sa yake sai. Shi yasa an kaga gidansa da ya bari da Jordan, ba wani gida ne a zuwa gani. Ƙarshen gidansa da ya bari na Jordan ba wani gida ne a zuwa gani. Lokacin da yake ƙasar Saudiya a Jidda, gidan da yake na haya, daga baya ya gina gida, gidan ƙasa ne. Keke yake hawa ba ƙasar Saudiya a matsayinsa na babban malami, keke wallahi yake hawa. A'a, yayi zaman jami'a, amma daga baya da aka zo aka kawo cewa he mai takarda zai yi karantar, to dole su bayan saboda shi bai da takarda bayan na firamare, bai da wani takarda, to shi yasa aka sallame shi a jami'a. Su ne farko jami'a, farko farko su ne jami'a. To amma daga baya dole ne batta, saboda a Jordan din ba jami'a bace, ai makaranta ko aka zanna ka ci gaba da karantar ya majalisi kawai. Ai da yawa a Saudiya ma a falon gidan shi ake karatu, a falon gidan shi ake karatu. To da ya je Misran ya zanna a nan Jordan ɗin nan, labarari na Dimash, ya zo ya mata ferisa da sauransu. Ferisan da ya yi har yanzu duniya tana amfanuwa da shi. Littattafai ne a cikin mai yawa wanda sama da shekara 700 ma ba a samu wanda ya zanna ya aikin littattafan ba. Sun wani shekara, wani littafin ya fi shekara 1000 a ciki. Ya zo ya zanna ya karanta littattafan duka, sannan ya bi su, ya bi ya tattara littattafan kowa a ciki. Kowane malami sai da ya san adadin yawan littattafansa, kuma sai da ya faɗi yawan shafuffukan littafin. In Bukhari akwai ruwaya guda 20 a ciki, sai ya faɗi ruwayoyin, ya faɗi kowanne adadin fefofin da ke ciki. In bai karanta ba zai san adadin yawan fefofin? Sai ya rubuta fairisa. Yanzu in kana so in ka je, kamar yadda ake da key library, wanda yake a ta'amuli da library ya san key library, akwai lambobi ne kawai a cikin abu haka. In ka zo ka jawo, za ka duba namba, zai nan wannan fannin kaza ne, wannan fannin kaza ne. So za ka ɗauko, za ka duba namban littafan da kake so, zai baka namba kawai. In ka je kaga ba za ka sha wahala ba. Kawai za ka in ya ce wani ya fara da shekarun da suka fi, in ya ce Ibn Taymiyya, to yana da littafai kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza a cikin labarari, duka zai faɗi su littafan, yawan littafan shi da ciki. Kamar Majma'ul Mafaris na Ibn Hajar al-Asqalani, shi ma Majma'ul Mafaris da yi tarihin a wannan labarari kaza da kaza da kaza, haka zai faɗa. Shine abin da yake ce masa Majma'ul Mafaris ko kuma fairisa da littafi da ake da shi, kamar contact da ake da shi na littafi. To haka yayi ma labararin dukanta. A gane ilimi ne na gaske. Shi yasa har yanzu yanzu ne ma malaman Misiran kansu suke maganganu akan waye Malam Nasiruddin Albani. Yanzu ne suke magana a kansa. Wani babban malami da ya ce shi Malam Albani malami ne na duniya, ba malami ne na ƙasar Misra ba. Shekara 10 ma da ya wuce, shekara kusan 30 da ya wuce, ya san ilimin hadisi kafin ta shigo Misran ma aka waye akan duk alfaharinsu da komai. Allah ya rufa su. To ya qala al-hafiz fil Fath, Imam al-Hajar Ibn Hajar cikin Fathul Bari ce ba da an naqala kalam Ibn Daqiq al, bayan ya nakalto magana Ibn Daqiq ya ce Qultu, ya ce imtisal ma ashara ilai, abin da ya wuce da ya ishara zuwa gare su. Waja'al turqul qawiyya, ya tattaro ruwayoyi da yafi kowanne inganci, ruwayan Abu Huraira da Rafi ibn Khadij, wata wace wa qad amla'atu ziyadati allati ishtamalat alaiha. Yace kuma na yi imla'i, shine me na rubuta, na karanta, na rubuta abubuwan da me ya zama me na ga na me yake abin da yake cikin littafin na ƙare-ƙare duka me shine muka karanta su a baya ai. Ruwayan wani kaza, ruwayan wani kaza, ruwayan wani kaza da ƙare-ƙare da ke ciki, shine imla'i. Asali da imla'i za a zo a ce me, kamar a ce me kana cikin abin da ake faɗa. Alƙali a kotu yana magana ana rubutawa, duk magana yake ana, shine imla'i. Wannan shine ake ce masa imla'i. Malami na faɗan abu kuna rubutawa, yana faɗa kuna rubutawa, yana faɗa kuna rubutawa, yana faɗa kuna rubutawa. In kun gama ci gaba. In ya ce wane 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 kaza, sai ku tsaya. In ya gama shi kenan, wane kaza wane kaza, haka ake. Shine imla'i. Yayi imla'in wannan abu da ke ciki, ya rubuta shi. Qultu, ya ce qad naqala min al-imla'i min az-ziyadati, kuma ya ce cikin imla'i ya nakalto ziyadodin da yake ci, fatalqisu minha al-mas'alatu al-ati, ya ce na takaita su a cikin masail din da za mu karanta su yanzu. Shine me? Na farko, annal wudu'u kama amara Allah wa fihi dalilun ala wujubi at-tartib. Yace kaga me an ce ai manzo Allah ya ce ai alola kamar inda Ubangiji ya umarta, shine ke gwadawa alola tartibi ake yi. Ba za ka zo alola ka wanke fiska ba, sai ka wanke hannu, sai ka yi shafan kai, sai ka wanke kafa ba. Me ka bari yanzu? Me ka tsallaka? Ka tsallaka wanke fiska kamun ka wanke hannu. Me ya kamata ka yi dama? Ka wanke hannu ne kamun ka wanke fiska. To sai ka wanke fiska, to ba za ka yi haka ba. Tartibi ake so ka yi, sai ka yi tartibi abin da yake ciki. Na biyu shine ne shahadatu ba'da alwudu li qawli fatawadda kama amaraka Allah summa tashahhad. Shine yin addu'a da ake yi na me na bayan ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu da ake bayan idar da alwala. Wala a'rifu ahadan qala bi wajibi, ya ce amma ban san wani mutum da yake wajibi ba ne, ba wani malami da yake wajibi. Wannan mutum yayi ba matsala ciki. Kaman cewa bismillah ne in zaka yi alwala ba wajibi ba ne. In kai alwala baka bismillah ba, alwala ka tayi. Kuma ba cewa nawaitul wudu'us salati, babu ita wannan. Wannan kawai ƙarya ne, ba ta da asali. Ka zo zaka alwala wai nawaitul wudu'us salati, zaka zo zaka wanke fuska sai ka faɗi niyyan wanke fuska, duka akwai ta. Allah ya rufa asiri. Malam kanawa suna bata addini da yawa. Su ko za su yi majmu'un ne aka rubuta littafin ko aka faɗa aka faɗa mai ana ta sayarwa mutane, ana cutar da su. Ta sayar da mutane ana cutar da su. Ka zo ka karɓi kuɗin mutane ka cuce su, ka ba su ƙarya. Na yana daga cikin kuma abubuwa daban-daban gaskiya lokacin shiga sallah ma yayi. Ina ganin abin da ya kamata mu yi, mu tsaya mu in muka wuce nan ba za mu samu wajen da za mu tsaya ba, sai mu bari sai mu tashi kan masail, mas'alolin da talkisin mas'alolin da yayi. Yanzu mun ji hanyoyin hadisin duka, sai mu zo mu ji maganganu da malamai suka yi akai. Dan karatu ne da ya kamata a ce mun fa'idantu da su. Sannan kuma sai na gaba hadisin kuma yana da shafi kusan 10 akai a gaba na hadisin da yake na gaba. To dama ba zai yi mu ce za mu shiga hadisin gaba ba, saboda shi mas'alar da ke cikinsa shi ma mas'ala ce da take da yawa da kuma abubuwan da ake da buƙatuwa zuwa ga mu ji mai malamai suka faɗa a kai. Sai mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa da dai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ya ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage Allah ka rayuwar mu akan musulunci. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya, abin da yafi ƙarfin mu Allah ka mana sauƙi a kansa. Allahumma anta Allah anta samad ahad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka ba mu ruwa mai tsafta ba ruwa mai duso ba. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.